Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da kuke yin harkar kasuwanci, kuna saye da sayarwa, idan kuna so Allah ya muku buɗi a harkar kasuwancinku, idan kuna so Allah ya muku nasibi na kasuwa, idan kuna so Allah ya muku farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kuna so jama'a su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata su yi ta zuwa wajen ku siyayya, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku bi iznillahi ta'ala. Dukkan ɗan kasuwan da kake so jama'a su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ka yi amfani da wannan sirri. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike so jama'a su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da atamfofi ko takalma, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, inda kike sayar da shaddodi ko atamfofi ko takalma ko restaurant ɗinki ko supermarket ɗinki, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to da farko mutum zai samu farar takarda kuma zai samu tawada. To bayan mutum ya same su, ko mace ko namiji, to mutum zai tafi jeji. Idan ya je jejin nan, to zai karyo itacen lalle. Idan mutum ya karyo itacen lallen nan, to sai mutum ya zo sai ya feƙe wannan itacen lallen, sai ya zama alƙalami. Idan ya ga zama alƙalamin nan, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun kai ma haka za ka yi, kamar yadda ke ga an yi rubutun nan ke ma haka za ki yi. Amma da icen lalle ake rubuta shi. To bayan mutum ya rubuta da itacen lalle, to sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya, ko mace ko namiji mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu.
Raka'a biyun farko za a karanta Fatiha, a karanta Suratu Yasin a raka'o'in biyun farko. Dama mun ce raka'a huɗu, to raka'o'i biyu ma na ƙarshe za a karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a. Dama mun ce raka'a huɗu, to raka'o'i biyun farko za a karanta Suratu Yasin ne a kowace raka'a. Raka'o'in da za a yi kuma su zama huɗun, to shi ma za a karanta Fatiha ne da Suratul Waqi'a. Bayan mace ko namiji mutum ya yi sallama, mutum zai istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da kai ko wannan layar da kika yi, sai mutum ya ɗauko ta sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To bayan mutum ya faɗa, sai mutum ya juya sai ya kalli kudu. Idan mutum ya kalli kudu sai ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. Sai mutum ya kalli yamma ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. Sai mutum ya kalli arewa ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. Sai mutum ya kalli gabar sai ya wuridin fa jama'a nahum jama'a 1000. To haka ake yin sa. Da kudu ake farawa, da kudu ake fara, a kalli kudu ayi 1000, yamma 1000, arewa 1000, gabar 1000. To haka ake yin sa kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za a je jikin randa ta ƙasa a toni rami sai a binne ta. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To wannan sirrin nasa ne insha Allah.